Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙudiri kashi na 9. Asiya ta kalli Muhibbat, idanunta na roƙonta da kar ta faɗi komai, sannan ta sunkuyar da kanta. Waɗannan mutane ne da a watannin baya suka girgiza a dalilinta. Ta birkita musu rayuwarsu, ta jijjiga musu duniyarsu. A halin yanzu ba ta ƙaunar su sake shiga wata damuwar a dalilinta. Don haka ba za ta ce da su komai ba, barinsu za ta yi su tafiyarsu tare da fatan kar Allah ya sake haɗa fuskokinsu. Muhibbat ta ce, za ta ce miki babu komai, amma kuma akwai. Ni ba zan bari ta kashe kanta ba. Ta faɗa tana yin biris da roƙon da Asiya ta yi mata na ido. Ta ci gaba da cewa, yau kwanan mu 4 kenan a nan garin, a matsayin baƙin Mari. To tun shekaran jiya muka so komawa, amma ganin cewa ta fara ciwon mara ya sa muka ɗan jira, don mu ga yadda za ta kaya. To tun jiya daga gida jini ya ɓalle mata yake ta zuba har muka kawo ta nan. Allah ya taimake mu ta haihu lafiya. Daga baya kuma sai jinin ya sake ɓalle mata. Sannan tun da dangin mijinta suka ƙyalla ido suka ga jaririyan nan, na san za a samu matsala. Mahaifiyarsa ma bata ɓoye abin da yake zuciyarta ba. Don cewa ta babu yadda za a yi auren su wata 5 amma ta haifi 'yar wata 9. A taƙaice dai jiya da safe a lokacin da ake ta fafutukan neman mata jinin da za a ƙara mata, Mudassir ya shigo ya miƙa mata takardar sakinta da ya mata har saki 3, kuma ya ce shi ba zai saka hannun shi akan jaririyar ba. Sannan mahaifiyarsa ta ce ita ba ta ƙaunar ta sake ganinta. To don ma kar mu bi ta gidansa wajen ɗaukar kayanmu, da kansa ya kwaso kayan da nata da namu ya kawo mana nan don wulaƙanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma ta furta tare da salati. Ta ci gaba da cewa, ni ban taɓa ganin rashin imani da rashin mutunci irin wannan ba. A ce mace tana kwance rai a hannun Allah, amma ko a jikin mijinta? Muhibbat ta ce, to wallahi dai tun jiya ba a gane kanta ba, sai ɗazu ta farfaɗo. Ga jaririyar ba lafiya, sannan ita ma uwar a kwance ba lafiya. Babu namiji ko mace babba a cikinmu. Wayar da muke ta ƙoƙarin yi wa Dada ta gagara shiga, komai fa ya kace me mana. Umma ta nisa. Hakika dole ku rasa yadda za ku yi kuma ku shiga wani hali. Don ku yara ne ba za ku iya ba. Amma tun da na zo ina so ku kwantar da hankalinku gaba ɗaya, ku bar komai a hannuna. Asiya ta yi yunƙurin yin magana. Umma wannan ɗawainiya. Umma ta ɗaga mata hannu alamar ta shanye duk wani abu da take niyyar furtawa. Na ce ku bar komai a hannuna ko? Yanzu ki ɗan kwanta ki huta don ki sami isasshen hutu. Ni da ɗan auta za mu je wani waje mu dawo. A lokacin ta sake kallon dakta wanda tun bayar da maganin da ya bai sake cewa uffan ba. Suka fita suka barta ita da Muhibbat, wadda kamar ta san abin da Asiyan ke tunani ta jagoran numfashi, sannan ta yi hamdala. Ita ma godiyar ta yi domin ta san Allah ne ya turo musu Umma don su taimaka musu. Allah ya sani duk da cewar bata so ɗora musu wahala ba tana matuƙar buƙatar su. Aƙalla kafin su sake koma ƙauyensu wurin da suka fi wayo ba za su ƙara haɗuwa da su ba. Washe gari tun da sassafe Umma ta kai musu ziyara. Tana sanye cikin leshi mai launin makuba ta yafa gyale fari ƙal. Kunnenta da ‘yan kunnen daham amma bata saka sarƙa ba. Ƙamshinta ya haɗe da ƙamshin Dettol da na Izal ya gauraye ɗakin gaba ɗaya. Gadaje guda 14 ne a cikin babban ɗakin suna jere ɓangaren dama da haunin ɗakin suna fuskantar juna. Gadon da Mari take mai lamba 6 ne don haka a ta farko-farko ake samunta. A gefen gadon nasu kuma akwai tabarma da mijin Marin ya saya tun farkon zuwansa asibitin kafin ya sake ta kenan. Sai filas ɗan ƙarami wanda Muhibbat ta siyo musu shayi a cikinsu ɗazu da safe. Filas ɗin Muhibbat ce ta siya bayan haihuwar Mari don buƙatarsa za ta iya tasowa. Sai gorar Fanta wanda Muhibbat ɗin ce ta sha. Asiya kam in banda maganin da likita ya bayar kan a bata bata kai komai bakinta ba. A lokacin ma ƙarin jiri take ji da ciwon kai. Ta san kuma hakan baya rasa nasaba da yunwar da ke kwakularta. Umma ta kai musu abinci a manyan kuloli guda biyu. Ɗaya soyayyen dankali ne da ƙwai a gefe, ɗayan kuma farfesun kaji. A cikin wani falas ɗin kuma an zuba kunun tsamiya lafiyayye. Ta haɗa da babban gidan Maltina, ruwa, madarar gwangwani na Peak da kuma jisa-jisai irin su Fanta da Sprite. Sannan ta kai ruwan zafi a wani filas ɗin na daban babba tare da bokitin roba. Ta buƙaci su zuba wa Mari ruwan ɗumi ta ɗan watsa a jikinta ko za ta ɗan ji dama-dama ta warware. Nan take suka cika umarninta. Mari ta miƙe ta shiga ban ɗaki bayan Muhibbat ta kai mata ruwan. Bayan Mari ta fito daga wanka Umma ta bata riga da zani sababbi ta ɗaura. Kayan na wani ƙanwar dakta ne wanda bata sa su fiye da su biyu ba. Bayan ta shafa mai ta saka kayan sai ga ta ta fito fes abinta. Daga nan Umma ta tilasta mata akan ta sha ruwan shayi mai kauri. Bayan ta bata Maltina da madara. Daga nan ne kuma sai Umma ta fita ta ɗan basu wuri. Abincin ya cika gurin da ƙamshi, cikin Asiya kuwa ya ɗauki ruri, amma bakinta na nauyin karɓa ta ci. Sai da Muhibba ta yi ta surutu tukunna ta karɓi kunun.
Sannan ta ɗan sa ƙwan a bakinta. Damuwarta sun samu Dada a waya jiya, kuma muryarta ta yi sanyi matuƙa da jin abin da ya faru. Sannan ta yi alƙawarin zuwa ranar, don haka zumuɗin ganinta ba zai bari ta ci abinci ba. Misalin ƙarfe 12 na rana Dada ta iso asibitin tare da Sani Kwatambe. Yanayin fuskarta a nutse, amma idanuwanta sun nuna shaidar burkicewa da ta yi da kuma tashin hankali tun bayan sanar da ita halin da ake ciki. Tunda ta samu kujerar roba ta zauna a kai bata furta komai ba illa amsa gaisuwar da suka yi mata. Ta doka uban tagumi akan haɓarta. Allah kaɗai ya san abin da take tunani. Nan ne kuma Asiya ta ƙara jin tashin hankali, wani halin mahaifinsu zai shiga a yanzu? Wani hali za su fuskanta a nan gaba? Hakika za a iya dagewa a ce aure ya ba wa Mudassir wannan yarinya. Amma ta ya za a yi da kwaye ɗakin mahaifinsu da aka yi? Gashi ya gama bazawa a gari cewar za a gyara masa gidansa ya koma na zamani. Yanzu ba siriki, babu gyaran ɗaki, sannan ga jikarsa ta fito duniya. Lallai ne, Asiya ta san fuskantar mahaifinsu ya fi sauƙi akan fuskantar garin da Gauda gaba ɗaya. Abin da ita Asiya take gujewa faruwarsa kenan, sai dai dolensu ne domin ƙaddara ta riga fata. Da yammacin wannan rana Dr. Yusuf ya sa aka mai da su zuwa asibitin Sauƙi. Dan a can za a ba su babban ɗaki su kaɗai, sannan jaririyar za ta fi samun kulawa daga wajensa. Gado ɗaya ne a ɗakin, amma an musu shimfiɗar kafet ta musamman don su samu wajen zama ba tare da takura ba. Sun sami kimanin kwanaki 2 a asibitin suna samun kulawa ta musamman. Har uwa da ‘yarta sun fara murmurewa. Akan fitar da bebin waje don ta riƙa samun rana bayan an tuɓe mata kayan jikinta an rufe mata idanunta da wani ɗan ƙyalle gudun kada hasken ranar ya mata illa. Umma ma kullum tana tare da su, kusan a nan ma take yini a asibitin tana kula da jinjiran. Dakta kuwa tun bayan zuwan su nan so ɗaya ya shiga ɗakin ya duba Mari. A kullum sai dai nurse ta ɗauki bebin ta kai masa ya duba yanayin samun sauƙinta, daga nan kuma a mayar da ita wajen uwarta. Mari kuwa bata fiye son magana ba tun bayan haihuwarta. Dan Asiya za ta iya ƙidaya lokutan da ta ɗauki jaririyar da hannunta. Sai an dage da faɗa da surutu sannan take bata nono, kuma bata in bata mm. Gobe zan koma gida da Gauda. Muhibbat ta sanarwa Asiya a lokacin suna zaune a cikin lambun asibitin, bayan sun bar Umma da Dada tare da Mari a cikin ɗakin. Asiya ta ji gaba ɗaya hankalinta ya ƙara tashi. Na fahimta. Muhibbat ta kalli ƙasa tana tunanin kalaman da za ta furta. Yanayi ne da Asiya bata taɓa ganin Muhibbat a ciki ba, a ce wai Muhibbat ta kasa magana. Ba kuma laifinta ba ne, don a ranar da safe ta ji lokacin da babanta ya kira waya yake ce mata lalle ta dawo gida ko kuma ta gamu da fushinsa. Ba abin da zai sa ta ɓata ranta, ta san labari ya bazu a can, kuma Allah kaɗai ya san abin da ake cewa na ƙarya da na gaskiya. Idan da a ce ita ce a matsayin Muhibbat, lalle ita ma mahaifinta zai kira ta ya ce ta koma gida. Amma dai Muhibbat ɗin ta ɓoye musu ne, bata kuma san Asiyar ta ji ba. Ta shiga kame-kame. Ke sa akwai kuɗaɗen mutane a hannuna. Akwai waɗanda suka bani sautin na siyo musu kaya. Kin ga ai ba zai kyautu su ta jira ba. Asiya ta ɗan yi murmushi. Ya yi hajiyar business, Allah ya ƙaro ciniki. Muhibbat ta ɗan yi murmushi. Ke dai akwai ki da zolaya. Ai gaskiya na faɗa. Ta ƙara sunkuyar da kanta tana faɗin. Ban so barin ku ba Laminde. A haba, kar ki ce za ki ɗaga wa kanki hankali. Wataƙila ma a sallame mu gobe mu koma gaba ɗayan mu. Shiru suka yi na ɗan wani lokaci, dukkansu abu ɗaya suke tunani. Yadda za su yi idan sun koma can ɗin. Can Asiya ta nisa. Akwai yadda suka iya da ƙaddara ne? Za su bar masu magana su yi ta yin maganarsu, komai ya yi farko tilas ya yi ƙarshe. A haka har wata rana komai ya zama labari. Asubar farko ta farka kamar yadda ta saba, ta yi niyyar yin alwala tare da nafilfili kafin a kira a salatu. Ta lura da ƙofar ɗakinsa a wangame. Kanta ya ɗaure tana mamakin yadda aka yi hakan. Waye ya musu wannan gangancin kuma? Ta tura ƙofar a hankali gudun kar ta tashi sauran. Musamman ma 'yar jaririyar Mari, duk da ficiciya ce ita wannan yarinya akwai iya rambaɗa kuka. Musamman idan aka ce 10 na dare yayi, to ita a lokacin ne gari ya waye. Wani abu ya tilasta mata ta duba don ta tabbatar baccin take yi bata farka ba. Ai kuwa baccinta take yi abinta, don Dada bata daɗe da kwantar da ita ba. Nan ta lura Mari bata kwance akan gadonta. Ta nisa sannan ta zauna a bakin gado, bai wuce tana ban ɗaki ba, bari ta jira fitowarta. Ta riƙa sake-sake tana kallon su Dada waɗanda ke kwance akan daddumar da ke shimfiɗe na sallah. Muhibba kuwa tana kwance ne akan kafet ɗin da ita ma ta tashi daga kai, ko motsi ba ta yi. Ta ba ta tausayi sannan ta taimaka mata ƙwarai da gaske. Dan da ba don ita ba bata san yadda za ta yi da wannan halin da suke ciki ba. Ba don ita ba ma wataƙila da ba su san halin da Marin ta tsinci kanta a ciki ba. Wai har tana cewa su juya su koma da Gauda. Sai gashi ashe Allah ne ya turo su kawai su fidda Mari daga cikin wannan ƙangin. Shiru shiru Mari bata fito daga ban ɗaki ba har aka fara kiran asalatu.
Dada ta farka ta ganta a zaune a hakan. Ta tambayi dalili, ita kuma ta amsa mata da ina jiran Mari ne ta fito daga banɗaki. Cikin idanun bacci Dada ta yi hamma sannan ta ce, "Oh, to tun yaushe ta shiga?" Ni ma ban sani ba, amma na daɗe ina jiranta. Kamar wadda aka sanar da cewar hirarta ake yi, jaririyar nan ta motsa. Ta fara mita za ta fara kuka. Dada ɗan yi tsaki. Wannan yarinya akwai fitinar tsiya wallahi. Kira Marin ta fito ta ɗauke ta, don ni kam sallah zan yi. Jinjira ta shiga ɓare bakinta za ta hana kowa sakat. Asiya ta je ta yi ta kiran Mari kan ta yi sauri ta fito. Jin ta yi shiru ya sa ta taɓa ƙofar tana tunanin anya kuwa lafiya? Ƙofar ta buɗe ba tare da wani shamaki ba. Mamaki ya kama Asiya. Yo ashe ma ƙofar a buɗe take tuntuni take zaune tana ta jiran wofi. Ta tura ƙofar a lokacin da ta ji jinjirar ta ƙara sautin kukanta. A bisa dole Dada ta sake ɗaukar ta. Lamun da ce ta yi sauri ta gama abin da take ta fito ta karɓe ta. Sai dai lokacin da ta shiga ban ɗakin bata ga alamar Mari ba, balle Marin kanta. Asiya ta fito daga ban ɗaki fuskar ta cike da ruɗani ta ce wa Dada, "Ashe ba ta ciki?" Dada ta shiga jijjiga jinjirar tana kallon Asiya kamar wata sabuwar taɓaɓɓiya. Kamar yaya ba ta ciki? Ba tun ɗazu kin ce ita kike jira ba? Eh, na ɗauka tana ciki ne. Bari na je waje na duba ko can tai. Ba tare da ɓata lokaci ba ta buɗe ƙofar ɗakin ta fita, zuciyarta na ta tsalle don fargaba, kanta kuma yana juyawa. Kai tsaye ta nufi wajen tarbar baƙi wato reception. Ta tambayi nas ɗin ko Allah ya sa ta ga Mari. Na ɗan yi bacci kam gaskiya tun wajen 11 na dare, kasancewar ayyuka sun ɗan ragu. To amma ƙofofin nan duk a kulle suke. Ba na tsammanin akwai wanda zai shiga ko ya fita ba tare da na sani ba. Sai Asiya ta rasa godiya za ta yi ko nuna jin daɗinta ko kuma ƙwala kiran Marin za ta shiga yi. Idan ko ina a rufe yake, to ina ta shiga? Ɗakuna 10 ne a jere, biyar suna fuskantar biyar, kuma kowanne ɗaki yana da lamba. Sannan bakin ƙofar ɗakunan bayi da faɗi sosai, sai dai tsawo har zuwa inda ake tarbar baƙin. Ta gangara daga farko har ƙarshensa tana ta dube-dube. A wannan lokacin ne wata mai tallafawa nas ɗin a asibitin wato attendant mai suna Binta ta shiga farfajiyar. Tana mita sake barin ƙofar baya da aka yi a buɗe. Don kuwa shugabanninsu suna yawan yin faɗa akan hakan, musamman ma cikin dare saboda tsaro. Nas kuwa ta tabbatarwa da Binta cewa da hannunta ta rufe ƙofar kafin ta kwanta. Wataƙila Sista Sala ce ta buɗe daga baya ta fita, na san ita ke yawan yin hakan idan tana aiki. Sista Sala ta yi motsi a cikin baccinta da take yi akan katifar da ke shimfiɗa a ƙasa. Sai a lokacin Asiya ta lura da ita tuntuni. Eh, na fita ɗazu bayan na dawo daga ɗakunan marasa lafiya. Kuma a lokacin da zan dawo ciki na haɗu da wannan mai jegon da ke ɗaki mai lamba na 6. Ta ce min wai hanyar ta za ta je ta kwaso a waje, shine na ce mata idan ta shigo ta rufe ƙofar. Gaban Asiya ya ƙara faɗuwa. Me hakan ke nufi? Ina Mari ta shiga ne? Shanya? Shanya? Wace shanyar? Mu ba mu bar shanyar komai a waje ba. A lokacin Sista Sala ta miƙe tsaye idanunta da nauyin bacci, amma bai ɓoye damuwar yanayin da suka samu kansu a ciki ba. Ni dai abin da ta ce min kenan. So ina sauri a lokacin ban tsaya wai dogon bincike ba. Yanzu to gashi ba mu ganta ba. Kai, anya? Ku dai duba da kyau, tana dai wani wajen ne.
Zuciyarta cikin bakinta ta shiga aikin dubawa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta shiga duka ɗakunan, da wanda mutane ke ciki da wanda ma ba kowa. Ji tai kamar ta rusa ihu. Me ya samu Mari? Ina ta shiga? Ko dai ta shiga wani yanayi ne na wahala? Wannan tunanin shi yake ƙara rura wutar neman ‘yar uwar tata. Cikin lambu, bakin gate, ɗakin janareto, ko ina. Wasu wuraren ma ta san zai yi wuya ta same ta. To amma dole ta duba. Saboda an ce idan raƙuminka ya ɓata a cikin duma ma sai ka neme shi. Da zuciya mai nauyin gaske ta nufi ɗakin nasu. Ta tarar da Muhibba tana ta jijjiga bebi, ita kuwa tana ta rusa kuka. Nan take hankalin Asiya ya ƙara tashi, ta ji ita ma ƙwallar ta cika mata ido. Tashin hankali, wai gobarar gemu. A cikin ranta so tai a ce ta samu Mari a ɗakin, a ce komai ya faru ne a cikin mafarki. Da ganin ta Muhibba ta ce, "Ki duba fa mun da ki gani. Yarinyar nan an bata ruwan ɗumi ta sha amma ta ki barin kukan nan sai ma ƙaruwar da yake ta yi. Wai ina Marin ne?" Ita ma tambayar da take yi wa kanta kenan, amma ta kasa furtawa. Gudun karta kuma jefa su a cikin yanayin da ya fi wanda suke ciki, ta haɗiye yawu da kyar. Lokacin da Dada ta fito daga alwala a banɗaki ta ƙura mata ido. "Baki same ta ba ne?" Dada ta tambaye ta. Yanzu kan abin da take tsoro ya tabbata. Amma anya, Mariya za ta iya musu haka kuwa? Za ta iya guduwa ta ba su cikin wannan tashin hankalin? Wayyo Allah.
Lallai fa tashin hankali wai gobarar gemu. To anya Muhibbat tafiya gida ko ya kama ki? Ina Mari take ne? Shin Mari da gaske guduwa tai? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Mun gode da jimirin saurare.